Fa turƙa shi, saurara ka ga bidiyon da Halima ta yi da na sanin fitar bidiyon tsiraicinta, inda take bayyana wa al'umma cewa ta yi da na sanin abin da ta yi, kuma tana neman yafiyar al'umma dangane da abin da ya faru. Shin menene ra'ayinku akan haka? Muna ɗauke da bidiyon yadda Halima ke nuna nadamarta a fili, inda za ku iya bayyana mana ra'ayinku dangane da hakan. Ku biyo mu don jin me Halima take cewa a cikin wannan bidiyon. Ku dai ku danna subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan zai ba mu goyon bayan kawo su cikakkun rahoton.
Yafe mini, na yi kuka har hawayen idona ya bushe. Na yi babban kuskure a rayuwana. Na rasa ta yadda zan yi haɗa ido da 'yan uwana. Ina jin baƙin ciki. Ban san yadda zan ga mahaifiyata ba. Ku yafe min. Dan Allah ku yafe min, na yi kuskure. Daddy, kai kuma Allah ya sa.
Mata, ku saurara ku ji.
Wato yanzu da misalin ƙarfe 12 na daren nan, ina tafiya kawai wannan abin ya faɗo min a raina. Na ce wallahi sai na yi wannan maganar. Ina mata, ina 'yan matan nan, duk ku tattaro, ku nake nema a wannan bidiyon, saƙonku ne. Wai me dalilin da ya saka sai ka ga yarinya mace budurwa, iyayenta sun gaza yi mata wani abu da take buƙata, ko ta nemi wani abu wajen iyayenta ba su yi mata ba, sai ta tafi sai ta nemi saurayinta ya mata wannan buƙatar, ko kuɗi ne, ko anko ne, ko whatever, ko wane kalar buƙata ne da iyayenta suka kasa yi mata, sai ta je sai tambayi saurayinta akan ya taimaka ya mata kaza. Sai saurayin nan ya ƙi kamar yadda iyayenta suka ƙi, ko kuma ya ce ba shi da halin yi mata kamar yadda dai iyayenta su ma suka gaza halin yi mata. Amma da ƙarshe yarinya sai ta koma tana zagin saurayinta, matsiyaci ne, baya son ta, baya iya mata kaza, baya iya mata kaza. Sai ta je ta tattara da ita da ƙawayenta ta zagin sa, ana tsine ma albarka, wai ya gaza yi mata anko, ko ya gaza bata kuɗi, ko ya gaza yi mata wata buƙatar ta. Kuma da sayan buƙata ne fa iyayenta suka gaza yi mata, amma bata zagi iyayenta ba, bata tsine musu ba, bata ga gazawarsu ba, na saurayin take gani. Kuma a bisa ƙa'ida da al'ada ma ta addini ma da koma wani irin abu, iyayenta su ne suka fi kusa, iyayenta su ne suka fi haƙƙi a kan su mata duk abin take buƙata idan suna da halin yi mata ɗin. To amma sai ga tana fushi da saurayin, sai ga an ɓata, sai ga zama ya ƙi daɗi na soyayyar saboda ya kasa biya mata wannan buƙatar tata, sai ƙunƙuni. To a iyayenki za ki zaga, su da kika tambaya suka kasa yi miki. Shi ko saurayi daman ba haƙƙinsa ba ne ba sai ya yi miki. Kyautatawa ce kawai, in yana da hali kyautata miki, in bai da hali ya rabu da ke. Daman ita soyayya tana tafiya da kyautatawa ne. To idan kin nema bai miki ba, me na zagi? Maybe bai da hali ne, ko a lokacin yana da abin da ya fi abin da kika zo da shi muhimmanci a rayuwarsa. To gaskiya wannan akwai wasu yaran 'yan matan da za a gani, wallahi har saurayi ya gama soyayya da su har aka yi ga an yi aure, wallahi a tarihin soyayyarsa ba taɓa tambayarsa wani abu ba, ba taɓa roƙonsa ya mata ba, ba ta taɓa roƙonsa ya mata wani abu ba wallahi. Amma wata za ka ga roƙo yar bura uba yadda ka san ya Allah dai ya sawaƙe. Amma dai wannan ɗabi'ar ta mata ya kamata dai a jingine ta da Allah, ba ɗabi'a ba ce ba mai kyau wallahi.
Sorry, a yi haƙuri, ba mamaki ba lallai ne a gamsu da bayani na ba, kuma ba lallai ne ku ji daɗin wannan bidiyo na ba. 'Yan matanmu a yau, 'yan matanmu na Hausawa, 'yan matanmu na Musulmai, 'yan matanmu da suke amsa.